أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. Ina musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah wannan darasin da za mu yi shi darasi ne da ya shafi yaushe ake yin buɗe baki a cikin azumin Ramadan. Sannan za mu kawo wasu daga cikin sahabbai na manzon rahama alaihi abdul salatul musalli, manya-manya a wajen ahlus sunna, wanda suna ya suke buɗe bakinsu a cikin watan Ramadan da wani lokaci. Na farko, wannan littafin da ke gabana littafi ne na At-Tabarani, al-Imam Abi Hatim Suleiman ibn Ahmad At-Tabarani. Sunan littafin nan Musnadu Shamiyin. Musnadu Shamiyin, a cikinsa insha Allahu za mu karanta wannan ruwaya ɗin ta lokacin da wasu daga cikin manya-manyan sahabbai suke shan ruwa a cikin watan Ramadan idan sun yi azumi. Ga ruwayar kamar haka a shafi na 186 cikin wannan littafi. Bari mu ɗan yi zooming ɗinsa domin mai saurare ya iya karantawa da idon shi ya gani. A inda muka ɗora alama namban hadisi na 3070. Za mu karanta isnadin domin ya zama na cewar mai karatu ya ji hadisin da isnadin shi. Haddasana Abu Zara'a. Abu Zara'a ya ba da labari, yake ba su labari. Sana Abu Yaman. Abul Yaman shi ma an samo daga wajen shi. Akbarana Shu'aib. Shu'aib ya ba mu labari an Zahra, an Zahra, daga Zahra. Akbarni Hamid bin Abdurrahman bin Auf. Hamid ɗan Abdurrahman ɗan Auf ya ba mu labari anna Umar bin Khattab wa Usman bin Affan, cewar lalle Umar ɗan Khattabi da Usman bin Affan kana sun kasance yusalliyanil maghrib, suna sallata sallar maghrib. Idan suka aikata sallar maghrib, hina yufattirani, sannan yayin da za su zo su yi buɗe baki, ilal lailil aswad, shine lokacin da dare ya shiga yayi baƙi, qabla an yufattira, kafin su yi buɗe baki. Summa yufattiran ba'da salat fi Ramadan, sannan sai su zo su yi sallah ta isha bayan sun gama da mangariba, dare ya yi baƙi, duk ba su yi buɗe baki ba, sannan sai su zo su yi sallar isha, sai su yi buɗe baki. Wanda tsakanin sallar magariba da sallar isha lokacin su ɗaya ne, ba bambanci.
Bambancin kawai shine ba za a baka dama kai sallar isha ba ne sai ka yi magarba kawai. Amma lokacin da ka gama magarba, isha ta shiga. Kazalika azahar da la'asar lokacin su ɗaya ne. Sai dai ba za ka gabatar da la'asar ba ne har sai ka yi azahar. Abin da zai hana kai sallar la'asar kawai shine ba ka yi azahar ba. Don haka kana gabatar da sallar azahar ɗinka, la'asar ta shiga, yin ta za ka yi. Kazalika magarba da isha. Abin da zai hana kai sallar isha shine kamar yadda muka ce shine baka yi magarba ba. Da haka lokacin su ɗaya ne. Wannan manya ne daga cikin sahabbai wanda Ahlus sunna wal jama'a suke i'tiqadi da haka. A wajen su manya-manya ne, naka suna girmama su. To ga yanda suke yin buɗe baki. Su ɗin suna yin shi ne a cikin Ramadan bayan sun yi magarba da isha, lokacin da dare ya shiga ya baki, ba lokacin da rana tana nan janta yana nan, mai kwaɗa kiran sallah ya kwaɗa kiran sallah, ko kafin ma yanzu ma wani sabon salo suka gano ma kawai agogo suke amfani da shi. Ƙarfe kaza in ta yi kawai sai lada ne sai ya watsa dibino a bakin shi, yana watsa dibino kawai karas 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 karas. Bayan ya gama ya ɗan ɗauko zoɓo ya zuba ya kawaye da sauransu, ya ɗan shirya kansa, sai ya je sai ya riƙe sifika, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya kwaɗa kiran sallah. Bayan shi fa ya sha, sai ka an kira sallah, an kira sallah, sai ya ta sha. Shi kuma fa ya riga kowa sha. To wannan ba daidai ba ne, kuma za mu kawo ruwayar a cikin Muwatta Malik. Shi ma Muwatta Malik ya kawo ruwayar a darasi na gaba insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da albarka da take cikin wannan wata, ya datar da mu da abin da ke cikinsa, ya sa muna cikin ‘yantattu na wannan wata. Kuskuren da muka aikata a cikin watannin da suka gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana su. Ayyukan da muka aikata na alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana ladan su, ya ninka mana domin shi karimun ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.